Duk da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan, sannan za mu gane abin da ake ciki.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu, wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali.
Ndị be anyị kwenu. Ndị be anyị kwezuonu.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali.
Ya za mu yi?
Duk wanda da daddare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Ta yi baya wurin 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamaci ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu, ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zama koma ba ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection, ya gano ƙofar gidan nan an share, waye waye, haka ake yi.
Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a. Mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Me amfanin cutar da talakawa? Abin da man ya wadata kawai.
Ɗan kidnapping ne, ɗan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, Shi kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me.
Yawwa, sannu Usman.
Yawwa.
Ina kwana?
Yana kwano.
Ya gajiya?
Gajiya ta bi lafiya.
To, dan Allah ba wani abu ba ne da ya kawo ni akan maganan nan ne. Wallahi Usman, tunda wannan abun ya faru, wallahi dukan mu gida ba mu da kwanciyar hankali. Na gagara bacci, Usman. Shi yasa na tattake na ce bari in zo in same ka dan Allah. A dai ya haƙuri a duba wannan lamari, ka san yaron maraya ne.
To ai wannan matsalar ku ce. Barin gaya miki. Ai dama al'umman mu majority abin da yake damun mu kenan. Sai a cuce ka, a zalunce ka, sai a zo a lallabo sai a ce a yi haƙuri ko? Kuma ku yi haƙuri ku biya ni.
A'a. Ai ba mu da ƙarfi, Usman. Haƙuri na zo in baka, ka shiga cikin ka duba wannan al'amarin dai dan Allah.
Kuma ku yi haƙuri ku biya ni. Abin naira miliyan 1 har da wani abu da ɗoriya, banda takardu, banda lamba. Kafin ka karɓi babur ɗin ma sai ka ajiye wani abu a garin nan. A haka ma sai kana da hanya. Kawai sai a zo a ce wai an ƙwace. Kawai sai a zo a lallaɓo a ce a bani haƙuri. Ka gaya mun maraya ne ni? Awa hainiya ce shi. Ƙarewar maraici raɓa ce. Ita ce in ta fito yau gobe ta tafi, ita ce ba ta da kowa, ba ta da gata, raɓa. Ko kin taɓa ganin ɗan uwan raɓa? Ko kin taɓa ganin dangin danshi? Danshi ne ƙarewar maraici. Bari in gaya miki wani abu wanda baki san shi ba. Duk garin nan in za a tare sai an biya ni kuɗin babur ɗina. Kuma ku je ku sai da muhallinku ku biya ni.
Dan Allah Usman, haƙuri dai za ka yi.
Ke ma dan Allah dan annabi a biya ni. Ina ruwana da yaro? A'a, karewar yarin taka motsin gadano.
Wallahi shi ma yaron Allah dai ya kaddara kwanan shi na gaba, baka ga inda suka ja suka kai shi ba. Wallahi da kana gari kaga yanda aka kawo min shi zaka tosaya.
Ke da Allah ka me?
Shara nake yi kuma ni karamar ma'aikaciya ne. 7,000 ake biya na wallahi.
Ina ruwana da sharar da kike? Ba titi kuke zuwa ku share ba, ku share masallaci ba, ba ku share masallaci ɗakin Allah ba, kun tafi kuna share titi. Kartai kowa ya zubar da abu a titi kuna shara, ana biyan. Ina ruwana? Ki je ki gaya wa gwamnatin da take miki aiki a kuɗinki da ake baki tun yau ta rubuta miki fansho ɗinki, ta rubuta miki garatutinki, ku je ku siyo min babur ɗina ku ban, shikenan.
Usman, mun san dai abu ya riga ya faru, amma duk yanda kai dai haƙurin nan zan baka dan Allah dan Annabi.
Ke wallahi in baki wasa ba sai na gwara kanki da garu a ƙofar nan gidan, kanki yayi jini, in haɗa miki jini jini da kwakwalwarki su haɗu. Ban nan da Allah, ko ba kya ji? Ki ban nan ko in gore ki da garu.
Ka dai yi haƙuri, ni dai haƙurin nan zan ce maka kai haƙuri.
Ina ruwana da wani ki ba da haƙuri? Renin wayo kawai.
Ci zuciyanka.
Ba abin da al'umman mu ta sani. Mutane duk an naɗe, an ƙi sana'a, an ƙi komai sai son zuciya. Kana kallo a zalunce ka, sai a zo a lallabo, sai a ce a zo a ba da haƙuri. Duk ba shi yasa kowa yake abin da ya ga dama ba. Idan kai aima sai ga mutane sun shiga taitayinsu, amma kawai da an yi abu sai a ce ai a ba da haƙuri. Ko ka ga mutum ya taho da gudu ya zo ya dake ka kakar ya cinya, wai sai a ce a yi haƙuri, wai kaddara ce. Ba abin da muka sani sai jaje, jajen suna, jajen biki, jajen ɗaurin aure. Ba mu da abin da muka sani sai wannan, sai jaje. Wata matar akan mijinta ya hana ta tafiya jaje, wallahi sai auren ya mutu akan jaje kawai na kawa. Ai jaje zan mata, ai kayanta aka sace. Akan haka kawai sai aure ya mutu. Akan suna yanzu wani in ya hana matarsa suna sai aure ya mutu. Ana duk mun zube al'umman mu, ba ma komai. Duk mun zube, duk an mana nisa, ba abin da muka sani sai cin dunduniyar junanmu, sai zagin junanmu, sai aibata junanmu, sai sharri. Mutum ma bai san ka ba, bai taba ganin ka ba, kawai sai ya ma sharri, sai ya aibata ka. Ko kuma ba wahala sai a zauna kawai mutum da ya dan sha lemansa ko dan shayinsa sai ya kafirta ka. Mutum kuna tare da shi kuna mu'amalan, Allah ya ɗaukaka ka, sai ka ce ai a gaban mu ya zo, ai mun riga shi zuwa. In Allah ya rufa mutum asiri, ai mun riga shi zuwa, ai a gaban mu ya zo. Ai ta surutu, ka nema bakin ciki. In mutum i mota ka nema hasada, ai a gaban mu izo. To in a gaban ka ya zo, ai ya fi ka nasibi, ya fi ka ɗaukaka.
Ko ka ji mutum yana gori, ai garinmu ne, ai harkan mu ce. Kai wa hana ka ka samu? Shashashai, yan bakin ciki, yan hassada. A banza dai man me? Man kare.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen.
To, uwar gida, ina jinki.
Wallahi malam, wata babban matsala ne take tafa da ni, abin da ba a cewa komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka sani tunda mai gidana Allah ya karɓi ran shi, sai na dan samu wannan sharan na gwamnati da ake yi, ake dan biya na in wata ya ƙare. Shi kuma Ibrahim sai ya tafi cikin yan uwansu ya karɓi keken haya, ya dan nemo abin da zai ci abinci da abin da zai samu ya kuɗin makaranta. Wallahi malam, ban sanya aka yi bai, Usman zai tafi Lagos ya ɗauki keken shi ya bashi, wai ya ringa mai aiki da shi kafin ya dawo. Sai tsotsayi ya gifta, ina zaman zamana sai aka zo man aka ce an ɗauke keken. Yanzu na rasa yanda zan yi, an ɗauke keken a hannun shi. Naga wannan masifa, tashin hankalin ta kai tashin hankali, shi yasa na rugo wurin Kamala, na rasa yanda zan bullo ma al'amarin.
To a gaskiya Hajiya, an sami kuskure daga gare ki da kuma wajen Ibrahim. Tunda Ibrahim yaro ne wanda bai wuce ya zama kulawarki da zaki masa ya zama ta ɗara ta wanda zaki wa babba ba. Amma kika zuba ido har ya je ya ɗauki keke na Usman ba tare da kin sani ba. Ni wannan ina kallo akwai sakacinki a ciki. Matsalar ita ce, Usman shaƙiƙin ubansa ma da ya haife shi a cikin cikinsa ba raga masa yake ba. Kuma dukkanin iyakan unguwan nan tamu, ko kuma in ce duk iyaka yankin nan namu, babu wani mutum da Usman yake gani da gashi wanda zai saurara masa akan abin da ya shafi ficikarsa. Ballantana keke nafen nawa ake sai da shi ya ɓata a hannun Ibrahim. To gaskiya ni abin da nake gani, ni matsayina kawai limami ne, ban haɗa dangin iya ko na baba da Usman ba, ba ko ɗaya. Sai dai amma tunda kin riga kin zo wajena, bai kamata a ce kin zo haka kawai ban zo miki da wani ƙarfin gwiwa ba. Zan tari Usman, zan masa magana, amma fa wani abu ne mai kabar wahala gurguwa da auren nesa. Usman ya saurari ba zance na da zan gaya masa, yi wa Ibrahim sassauci. Gaskiya sai dai taimakon da zan miki na ƙarshe shine kawai zan roƙi Ubangiji akan Allah Ubangiji wannan wuta Allah ya kashe ta. Illa iyaka kenan.
To mun gode malam. Allah saka da alheri. Dan Allah a taimaka mana da addu'a.
A ba komai insha Allah.
Dan Allah malam.
Ai za a yi Allah yadda eh.
taimaka. Mun gode. Ibrahim, zo mu tafi.
Allah ya tsare.
Salamu alaikum.
Amin wa alaika salam. Malam Usman, ya na garanka a ɓace ne haka? Ni fa ka san ba na so in ganka ranka ɓace, hankalinka a tashi, ni ma tana tashi yake yi. Me yake faruwa, Usman?
Dole ka ganni a cikin rikici, dole ka ganni a cikin damuwa, raina a ɓace. Ai ka san sirikina ya sai min babur keke napep. To lokacin da zan tafi Legas, akwai wani yaro yana nan, Ibrahim, ɗan gidan Ayuba Mabargayi. To yaron da yake na ga da ɗan nutsuwarsa kuma bayi da babur ɗin, sai na ga ya dace in bashi, ni kan na dawo ya ɗan haɗa min ɗan balas muka yi da shi, in gyara ne in me mu yi magana da shi. Tun da na tafi yaron tun farko da ya ce min za a yi juye, ya ɗauki kuɗin juye, ana kula da shi ana waye, na ce masa to shi kenan ba matsala. Wai yanzu kawai dawowar da nai in ga yaya halin da babur yake ciki, kawai babarsu ta zo wai sai take gaya min wai cewa wai babur ɗin wai an sace.
Ya me? Ya ɓata? Mashin ɗin ya ɓata?
To yanzu Usman, wai mutane ya aka iya musu ne? Ka ɗauki dukiyarka ka baiwa mutum, maimakon ita ya ka tattali da kai da hiku ta arziki, to ya ɗauka ma ɗungurungun ya je ya ɓatar, kuma sannan ya zo saboda rahin gaskiya da ƙin Allah ya zo ina baka haƙuri. To in ka haƙura a wani dalili? Ai ka zama in ka haƙura ma ladan haƙurin ma ba za ka samu ba. Ladan haƙurin da ake cewa in an yi za a samu, kai ba za ka samu.
Ai ka san ni ba ƙaunata ake ba, ni ban san meye dalilin mutane ba. Mutane ni ba su karɓe ni ba, ban san meye dalili ba. Bari in gaya ma wani abu, akwai lokacin da na taɓa faɗawa rijiya, maimakon a yi min jaje a tausaya min, kawai sai aka ce ma wana ta da ƙura saboda ƙina da ake.
To ina magana ƙauna garin nan? Ko ina mutane sun ɗauki karan tsana sun ɗora ma a ka, kamar kai kafi kowa a garin nan.
Ba ƙaunata ake ba.
Ka ji mutumin da ya faɗo daga sama ya saɗe rijiya, amma wace ta da ƙura. Wannan ƙiyayya ta ina ma har ina take?
Ka san me zai?
Bas ya za a yi?
Matan nan fito mata zami a mutum sak.
Kurum.
Ba a laga-laga.
Walla ba zai yi ba.
Zo mu je.
Mu je.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro.
Ko ba kowa ne?
Me kunnen kashi.
Shine wannan?
Me kunnen
Shine ne. Wannan yaron shine. Shine wannan yaron. Kai, ina ka kai mun babur ɗina?
Sacewa aka yi.
Waye ya sace?
Wasu ne, ni ma wallahi da ƙyar na sha, so suka yi su kashe ni.
Saboda ba da kuɗin babanku na siya ba.
Ƙarya kake yi.
Ba babanku ba ce ta bani kuɗin na siya. Ba kakanka ba ne ya bani kuɗin na siya. Ba kakarka ba ce ta bani na siya. Ko? Ba dangin babanku ba ne suka nemo kuɗin aka siya, ba dangin babanku ba ne ko? Shi yasa kake ka je ka bar mun babur ɗina a titi aka je aka ɗauke. Ko? Ya ka kai?
Inna lillahi wa inna Ibrahim, Usman ya kai ga haka, dan Allah da
Wallahi ke ma yanzu zan sassa maki.
Ai ba da sarran mu wannan abun ya Ka sake mu.
Kamar ya ba da sarran ku ba? Ba inda za mu je yau, wallahi sai an fito min da babur ɗina.
Dan Allah ka sake, sai dai in za ka haɗa muka duka, wallahi ba za ka doke mun dan maraya na ba, saboda wannan wani irin cin mutunci ne.
Kamar yaya? Ke ko ba kya jin tsoron Allah, ba ki da imani, ba ki da tausayi, ba ku da amana. Babur ɗina sabo katakal, ko 3,000 ban yi ba, shine aka sace min babur ɗin saboda ba da kuɗin ku aka siya ba. A dake ka a hana ka kuka. Yanzu idan abu ya faru ba wanda zai yi binciken me ya faru. Wani kawai gittawa zai yi ya zo wucewa kawai fa, bai san me ya faru ba, kawai ya ce malam ya haƙuri mana. Wani kuma ya tsallako daga titi a guje, ba wanda ya sa shi a cikin maganar, kawai sai ya ce ba an baka haƙuri ba, uwa ba musulmi ba. To al'adar mu kenan, ba abin da muka iya sai wannan. Ba wanda zai tambaye ka ya ji ba a si ce malam me ya faru, ai masa ma bayani ya ji inda ya faru, ka ba mai gaskiya gaskiya, ka ba mara gaskiya rashin gaskiya, saboda ba mu da adalci, sauri yayi mana yawa ko. To a fito min da babur ɗina.
Ai ba da sarran shi aka ɗauke mashin ba, Ibrahim yana sani dai ba za a haɗa baki da shi a ɗauke maka mashin ba. Usman, ka ringa tosaya, muna cikin wani yanayi don Allah.
Ku fito min da babur ɗina. In kuma ba haka ba, wannan gidan duk inda za a yi ku fansar da shi ku ban haƙina. Dan ni ma marayan ne, ba ni da uwa, ba ni da uba, dangina ba so na suke ba, ƴan uwana ba so na suke ba, maƙotana ba suke so na suke yi ba. Saboda me? Saboda ba ni da shi. Ku fito min da babur ɗina.
Kai da nake gani zaka ba shi haƙuri ka tattausa shi, kai kake zuga shi? Ina ganin ka babba da kai, ashe kai kake zuga shi.
An ki a bashi miƙo mai yaro, karɓo shi.
Ba za a miƙo ba, an ƙi a miƙo shi. Wallahi ba ku sake dukan maraya na a gabana ba, dan me wannan cin zalin yayi yawa dan Allah ba ne.
Kai da ganin wannan kukan nasa.
To wallahi magana ta ƙarshe da zan gaya muku, zan muku tauna kuma zan muku haɗiya. Wannan ita ce magana ta ƙarshe. Wallahi in dai ba a sai da gidan nan an ban kuɗi na ba, dawo da zan ni na san abin da zan yi. Mu je.
Ba komai.
Ga 'ya'yan yanzu cin abinci ci, amma da 'ya'yan da da ake haihuwar su irinmu albarka, in muka ci tun safe sai dare, amma ɗan yanzu ici da safe, ici da rana, ici da daddare, to ba albarka. Kawai neman ake, neman kuɗi haba haba, kowa ya fito neman kuɗi. Bu ina za ka neman kuɗi, bu a je a samu abun kuma ba albarka. Duk mun zubar da albarkar, yaki halak yaki haram. Shi yasa ake ta haihuwa 'ya'ya marasa jin magana yanzu. Ka aiki yaro niƙa ya tafi gidan bal, kuma ka zo ka dafa tuwon kana kallo ifi ka loma.
Ba komai, kai da zaka tausasa shi amma kake biye mishi, kake zuga, kake zuga.
Ba zai tausasa ba.
Allah zai kwata mana haƙƙin mu, Allah zai kwata mana haƙƙin mu. Ai kai ma da arziki kashi ne, wallahi sai mun samu kawai.
Mu je.
Ɗaurin goro.
Assalamu alaikum yan uwa masu kallo da sauraron mu. Kuna tare da Musa Abdullahi Mai Sana'a ne wa kowa da kowa fatan alkhairi, masoya na duk duniyan nan. Ni ne manajan kamfanin Mai Sana'a Investment Nigeria Limited. Ina kira ga 'yan uwana 'yan kasuwa, musamman 'yan downloading da muke harkar business, ko in ce na kasuwanci da muke yi na harkar fim. Ba wai bukatan mu mai taɓata da ku ko muna faɗa da ku ba. Matsalan mu da ku ɗaya ce kacal, ba za ta wuce biyu ba, ta siyan fasta. Kuma wannan fasta da kuka gani muna yi muku tallanta, idan kuka siye ta, da ita ce muke inganta business ɗinmu. Kuma duk ƙasar da ta ci gaba da revenue ai take abubuwa. To mu ma kamar wannan revenue ɗinmu ne. In kun siya, mu ci gaba da yi muku wannan abubuwa. Amma ba yadda za a yi kullum muna yi muku wannan abubuwan ba kwa siyan fasta, ko kuma kuna tura mutane, kuna karɓar kuɗin, kuna zubawa aljihunku, kuna buƙata. To kira nake yi ga wanda yake da buƙatar sha'awar kasuwancin mu yi, nake kira gare shi, ba wanda baya sha'awar kasuwanci ba. Kuma kasuwanci ba dole ba ne, wani ko kyauta za ka bashi ma ba zai karɓa ba. Amma ina kira ga masu son su kasuwanci da ni, ba rigima ba komai, kawai fasta ce. Musamman yanzu mun fito da ta kunnen ƙashi da muka shiga season 5 gata, sai kuma ta malamin mata season 4, sai kuma ke magajiya ya ne mun shiga season 2. To waɗannan fastocin ga su, ga duk wanda yake da buƙatar sha'awar kasuwanci da ni zai iya mallakar ta. Wannan fastocin ka mallake su a wajenka in kana sha'awar mu'amalar kasuwancin. In kuma baka sha'awar mu'amalar kasuwancin, kakka tura mun fim ɗina, kar ka tura mun fim ɗina. In kana sha'awar kasuwancin kuma, ka siya fasta, sai mai kasuwanci da kai. Na san kai abokin kasuwanci na ne, amma kuma ba zai yiwu ba ka tura mun fim ɗina, haƙƙina, baka da wannan fastar. Kai ma baka take gaskiya ba. Saboda haka ina kira ga wanda yake sha'awar mai kasuwanci, ga kuma waɗanda suke ba a Kano ba, a jihar Kano, ga masu buƙatar fastata za su iya neman ta a bata, ko kuma ku nemi ciyamominku na kusa da ku da su neman muku wannan fasta ku siya. Kamar mutanen da suke Gombe, mutanen da suke Yola, mutanen da suke Zamfara, mutanen da suke Sokoto, mutanen da suke Kaduna, mutanen da suke a Daura, ko kuma mutanen da suke a Katsina, ko kuma in ce muku Katsina zone gabaki ɗaya, ko kuma in ce mutanen da suke ainihin kamar su Taraba, duk faɗin duniya dai, duk inda aka san ana mu'amala da harkar mu, to ku nemi fasta a gurin ciyamominku da su kawo muku ku siya. Na gode, na gode.
Sai taimaka ɗaurin goro. Me kunnen kashi.